Ta kashi na 17. Wani ƙasaitaccen murmushi Umar ya ce, duk wannan wani mijin da ya yi nasarar samun ki ne, dan shi ne ya tsallake duk wata saraɗi na rayuwa saboda samun ki da ya yi, dan ke mace ce burin duk wani ɗa namiji da ya san kansa. Murmushi Umma ta yi ta tare da juya da idanunta ta ce, kawai ka yarda da abin da na faɗa maka, ba sai ka yi min wani sharhi ba. Dariya Umar ya ce, ai duk abin da gimbiyata ta faɗi babu mai ja da shi, domin maganar ta kamar dutse yake. Wani irin juyi ido Umma ta ce, ka ji ka da magana mai daɗi, ina son ka da yawa Umar, ka taimake ni kar soyayyarka ta illata ni. Kallon cikin idanunta Umar yake ce, a halin yanzu inda za a tambaye ni me nafi ƙauna a rayuwata, cewa zan yi ke ce Aminatu. Sannan da za a ce na roƙi wani abu da zan roƙi a bar ni na yi rayuwa tare da ke ne har zuwa ranar da numfashina zai bar gangar jikina. Ina miki son da bana wa kaina Aminatu, kin zama wani ɓangare na rayuwata. In babu ke cikin rayuwata ban san ina zan saka raina ba. Zan kasance tamkar maraya da ya rashin mai kula da shi. Zan kasance kamar kifi ne a wajen ruwa. Ke zan roƙa Aminatu, ki taimake ni ki kasance tare da ni har ƙarshen rayuwata. Wasu ƙwalla ne suka cika idanun Ummi wacce ta kasa gane menene. Shirawar murya ta ce, insha Allah zan kasance tare da ke. Da yardan Allah babu abin da zai raba mu da juna. Kai ne farin ciki na Umar, kai ne sanyin idaniyata. Ko wani lokaci in na kalle ka nakan ji wani farin ciki ya mamaye zuciyata. Dan Allah kar ka bar ni. Umar ya ce, ba zan bar ki ba Aminatu, ba zan bar ki ba. Ke ce komai nawa. In na bar ki ni ne zan shiga wani hali. Da irin wannan hirar nasu ne yayi ta tafiya. Sai da kiran magrib ya doki dodon kunnuwansa na Umar ya yi mata sallama ya tafi, ita kuma ta shige cikin gida. A wannan daren ma kamar kullum kafin kwanciya bacci sai da ta yi kiran lambar ya Bashir ko za ta ji sarar samunsa, amma still faɗa mata ake switch off. Haka dai ta haƙura ta ijiye wayar a gefe ɗaya ta kwanta zuciyarta cike da tunanin ina ya Bashir ya shige ne. Da wannan tunanin bacci ya surare ta. Bayan kwana biyu, ɓangaren Momi ƙoƙari take na ganin samar wa ƴarta abin da take so. Gaba ɗaya ta kasa zaune ta kasa tsaye cikin kwanaki gaba ɗaya neman hanyar da za ta ɓullo wa al'amarin take. Da ta kasa samun mafita ne yasa ta shirya musamman ta tafi gidan ƙawarta kuma aminiyar ta Hajiya Turai dan ta ba ta shawara. Bayan ta isa sun gaisa ne take faɗa Hajiya Turai ta dukkan damuwarta. Ya da zama Hajiya Turai ta kalli Momi sosai ta ce, Hajiya Rabi, tun farko kin yi sake. Shi ne neman ƙarin bayan ta ce, wani irin sake ne Hajiya Turai? Hajiya Turai ta ce, na barin wannan yarinyar mana a cikin gidanki. Ni da ni ce ke da tuni na batar da ita, na shafe babinta a rayuwarta. Ke ba ke tunanin wannan yarinyar babban matsala bace a zamanta a cikin gidanki? To wallahi wannan yarinyar da kike gani a gaba sai ta zamto miki kadangaren bakin tudu. Ki karkata, ki karta, ki kar tudu, ki barta ta ɓata ruwa. Cike da zaƙuwa Mummy ta ce, ban gane abin da kike nufi ba. Me kike faɗi ne Hajiya Turai? Kin yi min gwari-gwari mana yadda zan gane dan Allah. Wani ɗan iskan da Hajiya Turai ta ce, Hajiya Rabi kenan. Ai kin riga kin yi saken da har ɗan zakin ki ya girma. Ko da yanzu ma ba wai ya ɓaci ba ne ba. Amma tun farko kin yi sake kuma ni na yi mamakin shashancin ki. Ai tun lokacin da uban yarinyar nan ya mutu ya dace ki ɗauki matakin ɗauka a kanta. Tun a lokacin ya kamata ki rufe babinta, amma sai na ga ke san baki hango abin da nake hango miki ba. Sai kawai na ƙyale ki saboda na san rana irin wannan tana nan zuwa. Mummy ta ce, da Allah Hajiya Turai duk ki bar wannan zancen, ki sanar da ni ƙudurin abin da kike so ki faɗa min. Dan har yanzu fa ban gane ina da zuciyanki ya dosa ba. Wata dare Hajiya Turai ta sumayi ta ce, ai ba za ki gane ba matuƙar ba bayani ne miki ba. Ina nufin tun lokacin da yayin ki rasu ya kamata ki saka a batar miki da yarinyar nan saboda kar ta kawo miki matsala a gaba. Amma sai kika yi lukus kika riƙe ta kuka zauna tare, alhalin kina sane da yarinyar nan wayayyar yar boko ce. Ni na ma yi mamaki da yarinyar nan ta juya miki har ta gama tamkar ta zama tamkar yar aikin gidanki. Amma duk da wannan ni na san a gaba za ta iya zama miki tarnaki, dan za ta iya fitowa na fito da ke ta ce haƙƙinta take so, kamar yadda yanzu ta fara miki barazana da za ta iya kai ki kotu. Wani wawan ajiyar zuciya Mummy ta sauke ta ce, wallahi Hajiya Turai san ban yi wannan tunanin ba, amma kuma ai ba zan iya kashe ta ba. Ko babu komai ya ce a ita ɗin a gurin yayana wanda ya nuna min ƙauna da babu wanda ya min irin ta, don haka ba zan iya ɓatar mishi da ita ba. Kuma ni ban ga abin kirkin da na ci wanda ya bari ba. Da Hajiya Turai ta ce, aikin banza aikin wofi. Dama ce kin san ita ɗin yar yare ki ce, yayin da ya fi son ki fiye da kansa. Duk da kin san hakan bai hana kin azabtar da ita ba, sannan bai saka kin so ta ba, dan abin da kike rinƙa yi mata.
Ai da kashe ta kika yi ɗin da ya fi mata. Kire kika ɗauki aurenta kika bawa mashayi kuma manemin mata, wanda daga ƙarshe aka gano yana ɗauke da HIV, wanda da wani abu ya shiga tsakaninsu da yanzu ita ma ta kamu. To faɗa min, wannan abin da kika yi mata ba kisa ba ne? Shiru Momi ta yi tare da yin ƙasa da kanta. Hajiya Turai ta ɗan ɗaure ta faɗin, kuma ni da nake miki maganar ki ɓatar da ita ba wai ina nufin ki kashe ta ba ne. Korar ta zaki gaba ɗaya daga gidanki, ki ce ta yi nesa da garin Katsina, ba kya buƙatar ƙara ganin ta, ko kuma ki saka a ɗauke ta a je a yadda ita inda ba za ta taɓa iya dawowa ba. Kin ga shikenan kin huta. Kuma da yanzu ba kya cikin wannan tashin hankalin. Kin ga duk da halin dalilin ta ne na Bashir ya bar gidan, sannan gashi ta dalilin ta ma ya cire da ikirarin za ta bar miki gidan. To da ba ta nan fa. Sannan wai ma me kike faɗin da kike ga abin kirkin da kika ce ba wanda yayanki ya bari ba? Ina maƙudan kuɗaɗen da kika tattare da ƙaddarorin da kika sayar? Ina ke kin mance? Ni ban mance ba. Gidan yayanki kaɗai da kika sayar ina ce miliyan 70 ne. Ga motocinsa da na matarsa da na 'yarsa kika sayar da su kimanin miliyan 150. Ga shagonsa da ya rage da yanzu ya zama wata 'yar ƙaramar kamfani. Ga kuɗin account nasa da kika tattare su ma kin ce kusan miliyan 30 ne ga account ɗin 'yarsa. To ki haɗa min total ɗin kuɗin da kika yi rubda ciki a kansu mu ji adadin su. Baki da bakin buɗe ki ce baki ci komai ba Hajiya Rabi, domin waɗannan maƙudan kuɗaɗen ba ke kaɗai ne da su ba, saboda 'yarsa na da gadon sa, kuma ina jiye miki ranar da za ta waiwaye ki dan na san ba lallai ne ta ƙyale ki ba. Wani irin zufa Mummy ta ji yana rufe ta cikin karyewar murya da ƙyar ta ce, Hajiya Turai, yanzu miye mafita? Gyara zaman ta Hajiya Turai ta ce, yanzu mafita guda ɗaya ne kawai. Ki kori Ummi daga gidanki, ki saka ta ta bar miki gida baki ɗaya, ki nuna mata cewa ba za ki zauna tare da ita ba saboda kin gano cewa ashe kanjamau ne ya raba ta da Abdul. Ki nuna mata sai yanzu kika san komai, to ba ki yarda da ita ba saboda babu wanda za a ce sun shekaru tare babu abin da ya shiga tsakanin su. Don haka ba za ki zauna da ita mai irin cutar nan a gidan ba, ta ja muku abun faɗi gurin mutane. Ke kaca kaca za ki mata fa, yanda ko marmarin sake dawowa inda kike ba za ta yi ba. Amma kafin nan sai yi wani aiki da zai saka hankalin shi wannan yaron ya koma kan Yusra. Kin ga ko zafin rabota da shi zai ƙara mata tsanar garin barin Katsina. Ta ji ma ba ta marmarin ƙara zama a cikinta. Ko ya kike gani? Wani irin murmushi Momi ta yi sannan ta ce, wannan shawara ta yi, shi yasa nake son ki ƙawata. Cike da duniyar mugunta, dariyar mugunta Hajiya Turai ta ce, an faɗi miki ni ɗin wasa ce? Ai shi yasa tun farko na ga shashancin ki. Ni in na samu na tattare miliyoyin kuɗaɗe irin wannan kika tattare, ai duk wanda ya na san za su kawo min matsala kau da su zan yi. Mummy ta ce, ai ni wannan tunanin san bai zo min ba. Amma kin ga ai yanzu komai ya zo ƙarshe ko? Yaushe ne abin zai faru? Dan shiri Hajiya ta yi Turai kafin ta ce, eh to yanzu ki bari gobe ki zo mu je gidan wani malami na, shine zai mana aikin da shi yaron zai zo hannunmu. Sannan zai ƙara mana wani aikin da zai saka Ummi ta ƙara jin sanar dawowanta garin nan, wanda in ta tafi kenan ta tafi. Wata irin dariya suka sheƙe da ita da sannan suka tafa irin ta jin daɗi. Hira suka ƙara taɓa sannan Momi ta yi mata sallama ta dawo gida.
Washe gari kuwa kamar yadda suka shirya haka kuwa aka yi. Mummy ta je ta samu Hajiya Turai suka rankaya suka tafi gidan bokonta dan bana ce malam ba. Ko da suka isa suka zayyane mishi bukatunsu ba tare da bata lokaci ba, ya haɗa musu wani turare ce su ba wa Yusra ta rinka shafawa tsawon sati 2, sannan ya ba su wani tozali ce in an gama amfani da turaren za ta yi amfani da tozalin. Ta tabbatar an za ta shafa tozalin nan sun yi da huɗu da Umar. Da zaran hakan ta faru to babu wata mace da zai sake kallo da sunan so an ba ita ba. Sai kuma aikin da zai musu da zai saka Ummi ta ji ta tsani garin Katsina gaba ɗaya, wanda idan ta tafi ba za ta ƙara marmarin dawowa ba. Nan suka zube masa kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe sosai, suka fito gurin su zuciyarsa fari tas kamar takarda. Gidan Hajiya Turai suka wuce kai tsaye, sai da suka ƙara tattaunawa tare da kitsa makircin, sannan Mummy ta yi mata sallama ta nufi gida. Bayan kwana 2, kamar yadda Umar ya faɗa wa Ummin, cikin satin iyayensa suka zo aka yi maganar aure. Daɗi da ƙaninsa baban Abdul sun yi musu karɓa ta mutunci, nan take suka gabatar da komai aka tsaye da ranar aure wata ɗaya kacal. Sun rabu cikin mutunci. Daɗi ya shiga ya shi yake sanar da Momi yadda aka yi tare da ajiye mata kuɗin na gani ina so da sadakin da suka bayar da goro da sweets. Ta baki ta tare da murmushi, a yi mu gani in tusa za ta hura wuta. Su ko su masoyan da labari ya kai musu murna a gurinsu kamar an ce ranar ne aka ɗaura musu aure, don ranar kusan raba dare suka yi suna waya. Bangaren Umar, shirye-shirye yake yi sosai wa aurensa da abar ƙaunar tasin, zumuɗi ne na musamman yake. Ita ga Ummi babu wani shirin da take yi saboda gaba ɗayan ta ki bata damar hakan, sai dai zuciyar cike yake da farin ciki saboda ko ba komai ta san aurenta da Umar kamar samun yancin ta ne.
A haka aka shafe sati 2 da saka ranar, kuma ranar ne su Momi suka shirya gabatar da mugun ƙudurinsu. Zaune Ummi suke da Umar a harabar gidan kan bencin baba mai gadi kamar yadda suka saba, suna hirar su cike da nishaɗi. Gaba ɗaya hirar tasu ta takarta akan shirin bikin su. Salmar Yusra kawai suka ji a kansu ba tare da sun ji zuwanta ba. Da sauri suka ɗago suna kallon ta suna amsa salamar nata. Taraf idanun Umar suka shiga cikin nata, kasancewar shi take kallo. Tun tsayuwar ta wani irin shock ya ji ya shigar masa tun daga 'yan yatsun kafarsa har zuwa kansa. Sam ya kasa ɗauke idanunsa daga kallonta, ita ko sai jifansa take da wani irin shu'umin murmushi. An ta zara idanunta daga nasa ta mayar kan Ummi wacce take kallon ikon Allah cike da mamaki. Cike da mamaki ce, "Anti Ummi, gida kuke ne da yayan nawa? Shine ko ki kira ni na zo mu gaisa?" Cike da ladabi ta tsantsan mamaki Ummi ke kallon Yusra, amma ai ta yi ta maza ta ga auren ta ce, "To ba gashi kin kawo kanki ba kanwata." Mayar da kallonta ga Umar ta yi wanda har yanzu idanunsa na kai sai ce, "My dear, wannan ita ce Yusra kanwata. Yusra, wannan shine Umar, mijin da zan aura insha Allah." Kamar dama jira yake Ummi ta yi magana, sai ya washe bakin sai na faɗin, "Sannu ko kanwar mu, ga sunan naki ma mai daɗi." Ita ma Yusra cike da kisa da munafunci ta wani far'ina ta ce, "Sannunka yayana. Sannunka ai yafi nawa daɗi da asalin. Sunanka yafi nawa daɗi da asali. Na yi farin cikin haɗuwa ta da kai." Umar ya ƙaƙaro murmushi ya ce, "Ni ma na yi farin cikin haɗuwa ta da ke Yusra. Ina fatan mun haɗu kenan haɗuwar da babu rabewa." Yusra mu ta kalle su gabanta na dukan tara tara, tabbas zuwan Yusra gurin nan akwai wata a ƙasa. Ba ta tunanin alkhairi ne ya kawo ta. Yusra da san ba sa ga maciji da ita yau take kiranta da anti, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ita kuwa Yusra murmushi ta saki tace, "Insha Allah." Jin Umar na faɗa hakan, "Ko za ki saka min lambar wayar ki mu gaisa muna gaisawa?" Ya dawo da Ummi duniyar tunanin da ta tafi, sai kawai ta samu kanta da zuba musu ido tana kallon har Yusra ta gama saka Umar lambar ta mika masa wayar tana faɗin, "Ga wayar ka yayana, ni bari na shiga daga ciki, na bar ku lafiya." Tana gama faɗin hakan ta juya zuwa ciki tana wani irin tafiya ne mai ɗaukar hankali. Baki sake Umar ya bita da kallo har ta ɓace wa ganinsa. Ganin ya kasa ɗauke idanunsa ne ya sa Ummi faɗin, "Ta riga ta tafi, kallon ya isa haka." Da sauri ya juya kalle tana tsotsa kai ya ce, "Gaskiya ƙanwar nakin nan tana da kyau sosai." Wani irin abu Ummi ta haɗiye mai ɗaci wanda tun ɗazu ya tokware mata maƙoshi. Ta yi dariyan yaƙi ta ce, "Allah ko?" Cike da rashin fahimtar halin da take ciki da kuma gatsan da ta yi masa ya ce, "Sosai ma kuwa." Jinjina kanta ta yi ta ce, "Ya yi kyau." Kallon ta yi sosai sannan ya ce, "Ya na ga kamar ranki ya ɓaci ne Aminatu?" Kallon ido cikin ido ta yi masa tare da jefa masa wani irin kallo. "Oh, bari na yi ta dariya. Umar, a gabana yau kake yabon wata ba ni ba, har kake kallon ta a idanuna kana faɗin wai tana da kyau, sannan kake cewa wai kana fatan ku yi rayuwar da babu rabuwa ta har abada. Me kake nufi da hakan Umar?" Gaba ɗaya Umar ya dirdirce ya ruɗe, ya rasa amsar da zai ba wa Ummi. Shi kansa bai san ma me ke damunsa ba. Tun zuwan Yusra ne ya nemi wata nutsuwa tasa ya rasa ga baki ɗaya. Idanunsa ita suke kallo. Ji yake babu wata mace da ta kai ta idanunsa da zuciyarsa. To amma wani ɓangare na zuciyar soyayyar Ummi ce damƙam, sai dai ta ƙi tasiri akan Yusra. Shi da kame kame ce, "Kin gane ko Aminatu? Ba wai ina yabanta saboda wani abu ne ba, a'a, saboda ƙanwarki ce. Bacin hakan babu wani abu. Kuma na san ai zaki ji daɗi a ce mijin da zaki aura ya bi ƙanwarki. Kar ki mun wata fasara daban, kin ji Ummi ta?" Wani irin kallo Ummi take yi wa Umar, gaba ɗaya yanda yake magana alamun rashin gaskiya ya bayyana tattare da shi. Sannan abu mafi ɗaure kai shine yanda yake kiran sunanta a yau. Tunda suka fara soyayya bata da wani suna a bakinsa da ya ce gimbiya ta ko ya ce mata sweetheart. Amma yau gashi yana kiranta da Aminatu. Kau da kai tayi daga kallon suna kiran sunan Allah a zuciyarta da ya kawo mata koma meye ne da ke shirin faruwa da sauƙi. An ta buɗe baki ta ce, "Umar, ina ji a jikina wani abu shi na shirin faruwa da mu, amma ba zan ce komai ba yanzu saboda har kar daga baya na zo na ji kunya. Amma akwai wani abu a ƙasa, sai dai ina fatan komai Allah ya kawo mana shi da sauƙi. Ban isa na sauya ƙaddara ta ba, ba zan taɓa iya goge abin da Allah ya riga ya rubuta ba. Ni zan shiga ciki, sai mun yi waya." Kafin ta miƙe Umar ya miƙe na faɗin, "Shikenan, sai mun yi wayar." Ɗago fara idanunta ta zuba masa so cike da mamaki. Rayuwarsu lokaci guda, soyuwarsa lokaci guda. Da sauri ya ɗauke idanunsa daga kallonta saboda yadda idanunta suka yi tasiri a jikinsa. Tsosake yayi kuma faɗin, "Bari na wuce, za mu yi waya." Murmushin yaƙi ta ce, "Okay, to ka huta gajiya." Kallon ta ita ma shi take kallo kamar ba zai tafi ba, sai kuma ya fara taka jikinsa a sanye. Da kallon ta bisa har ya buɗe gate ɗin gidan ya fice. Ajiyar zuciya ta soke a ce, "Ya Allah, ga bayinka nan." Miƙewa ta ita ma jikinta matuƙar sanye ta yi cikin gidan tana tunanin abin da ke shirin faruwa. Wai yau ita ne Umar suke irin wannan salamar da juna wanda idan ya zo tafiya ji suke kamar harkar su rabu. Zargi bayi da kyau, sannan za zato zunubi ne. Amma dai zuwan Yusra gurin nan akwai wata manufa. Tunda ta zo Umar ya soya gaba ɗaya ya fita hayyacinsa da nutsuwarsa. Da waɗannan tunanukan ta isa ɗakinta.
Ko kan Momi da Yusra ke falon zaune suna dariya da shewa kamar ba ya da uwa ba bata yi ba. Ta sa kai ta shiga ta cire hijab ɗinta ta faɗa toilet ta ɗauro alwala magariba wanda ake kiran shirin yi. Ko da ta kammala komai na shirin kwanciyar ta bacci bacci, zubawa wayar ta ido ta yi tana jiran shigowar kiran Umar, amma shiru shiru bai kira ta ba. Har dare ya fara yi, mamaki ne ya ƙara cika Ummi, abin da bai taɓa faruwa ba tun farin soyayyar su. Hankali ta kai hannu kan lambar ta danna kira, amma me faɗa mata ake number busy. Aka yi ta gwadawa layin sama da awa ɗaya, amma busy ake faɗa mata. Gajiya ta yi ta ajiye wayar ta yi addu'ar bacci ta kwanta, zuciyarta babu daɗi kuma cike da sake-sake da Umar da wake Umar yake waya da daddaren nan, sannan wani irin waya yake yi ne da har ya mantar da shi kiranta. Ba san lokacin da bacci ya saɗaɗo ya ɗauke ta ba. Mu je zuwa. To zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like, mu haɗu a page na gaba.